Gyara zama domin ku ji hanyoyin da Najeriya da Amurka za su iya bi domin magance matsalar tsaro. Turƙashi, lalle waɗannan hanyoyi sai an yi taka tsantsan, domin in ba haka ba wani abun kuma na daban zai iya bullowa. Ku gyara zama domin ku ji su, sannan muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku bayan kun ji waɗannan hanyoyi da wasu masana suka bayyana. A daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara kan barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta shiga Najeriya domin yaƙi da ta'addanci, a hankali ya fara komawa ne kan hanyoyin da Amurka za ta iya taimakon Najeriya wajen samun wannan nasara. A makon jiya ne dai Najeriya ta tura tawagar manyan ƙusoshin gwamnatin ƙasar zuwa Amurka domin tattaunawa da takwarorinta na can domin lalubo hanyoyin da za a iya magance matsalolin tsaron da suka yi wa Najeriya ɗaurin gwarmai. Gwamnatin ta sha nana ta cewa batun kisan kiyashi ga Kiristoci a ƙasar ƙanzan kurege ne wanda ba shi da tushe ballantana makama, inda ta ce lalle ƙasar na fama da matsalar tsaro, amma kashe-kashen da ake yi ba shi da alaƙa da addini ko ƙabilar mutum. Sai dai wani abu da ya ɗauki hankalin mutane shine yadda ƙasar ta rikice a cikin kwanaki kaɗan bayan barazanar Donald Trump, inda aka sace ɗalibai a jihohi uku na ƙasar, sannan aka hallaka wani hafsan tsaron tare da kashe wasu manoma a wasu jihohi daban. Barazanar ta ƙara fitowa fili ne bayan wasu jihohi sun sanar da rufe wasu makarantunsu na gwamnati, inda suka umarci ɗalibai su koma gida har sai an samu tabbacin tsaro. Abubuwan da Najeriya za ta yi domin duba yiwuwar aiki tare da tsakanin Najeriya da Amurka. BBC ta tuntuɓi Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, inda ya ce dama can akwai haɗaka tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu, inda ya ce sai dai a inganta tsarin. Ba sabon abu bane, amma in dai da gaske sun shirya inganta tsarin wanda dama tun shekarun baya akwai, to akwai aiki babba. Amma masanin tsaron ya ce matuƙar ana so a yi aiki a tare kuma a samu nasara, to lallai akwai wasu abubuwa da yake ganin dole sai Najeriya ta yi, saboda yanzu nauyi a kanta yake, musamman bayan barazanar Donald Trump. Inganta abubuwa ne zai sa duk ƙasar da za ta taimaka mata ta samu ƙarfin gwiwa. Abu na farko shine tabbatar da kare mata sirri. Ƙasar na fargabar kada bayananta na sirri su faɗa hannun abokan adawarta. Sai batu na biyu, daƙile bargurbi a cikin jami'an tsaro. Su kansu jami'an tsaron sun sha bayyana cewa akwai bargurbi a cikin su, har ma akwai sayarwa 'yan bindiga makamai. Sai abu na gaba shine inganta hanyoyin sadarwa. Hanyar sadarwa ta salula da ma WhatsApp ba hanyoyi bane masu inganci wajen isar da bayanan sirri. Duk saƙonnin da aka fitar ana iya bibiya kuma a naɗe su. Tabbacin amfani da makamai. Dole sai Najeriya ta inganta kare haƙƙin ɗan adam, saboda ƙasashen waje na tsoro a yi amfani da makamansu a musgunawa 'yan ƙasa. Sannan an riƙa cewa misali an yi amfani da makaman Amurka wajen cutar da al'umma. Kabiru Adamu ya ce taimakawa da bayanan sirri na buƙatar samun tabbacin sirri da ma cewa bayanan ba za su ƙare a hannun abokan adawa ba. Kuma abin takaici, akwai rauni a wannan ɓangare na kare sirri a Najeriya. Jibge sansani a Najeriya. Sai dai game da batun yiwuwar jibge sojojin Amurka a Najeriya, lamarin da wasu 'yan ƙasar suka bayyana fargabarsu, Kabiru Adamu ya ce lura da muradan Amurka da ma abubuwan da ke faruwa a zahiri, za a iya cewa akwai yiwuwar su buƙaci kafa sansani a Najeriya. Yanzu haka Amurka na gina ofishin jakadanci mafi girma a yankin Afirka ta Yamma a Legas. Wannan zai nuna maka cewa akwai wani buri da suke da shi, ko da kuwa a can gaba ne, in ji shi. Ya ƙara da cewa akwai gasa mai zafi na tattalin arziki da ke tsakanin Amurka da China, musamman kan ma'adanan ƙasa masu muhimmanci. Waɗannan ma'adanai na rare earth minerals da ake haɗa batura da ake amfani da su a motocin da ba sa amfani da fetur da sauran kayayyakin lantarki sun ƙara zafafa gasar tattalin arziki tsakanin Amurka da China. Kuma akwai waɗannan ma'adanan jibge a Najeriya. Sannan kuma yanzu Amurka ba ta da sansani a Afirka. A baya suna da shi a Nijar da Kamaru, amma sun rufe. Tsaka mai wuya. Wani abu da yake ɗaukar hankali a game da wannan tata burzar da ake yi ita ce fargabar 'yan Najeriya ta kasancewar ƙasarsu ta zama filin daga na bayan fage tsakanin Amurka da China. A game da wannan ne Kabiru Adamu ya ce ai an riga an makara, domin a cewarsa Najeriya ta riga ta shiga tsakiya. Najeriya ta riga ta makara har ta shiga tsakiyar gasar tattalin arziki tsakanin Amurka da China.
Kuma za su iya amfani da Najeriya wajen yaƙin bayan fage. Da ganin irin labaran ƙarya da ake yaɗawa, zaka san an fara wannan yaƙin na bayan fage. Ya ce ya kamata Najeriya ta tsaya ta tantance muradanta, ta san abubuwan da take buƙata daga kowane ƙasa kafin ta fara mu'amala da ita. Amma kuskure ne ba mu ɗinke kanmu ba a cikin gida ba, sannan mu fita waje muna neman taimako. Mu fara daga gida, sai mu tantance irin abin da muke so daga ƙasashen waje. Ya kamata a ce muna abin da muke buƙata daga taron BRICS da G20 da ma abubuwan da muke so daga Amurka da China ɗin. Ya ce tsarawa da tantance muraduna na taimakawa tare da sauƙaƙawa wajen ƙulla alaƙa da ƙasashen waje, wanda masanin tsaro ya ce har yanzu Najeriya ba ta yi ba. Har yanzu ma wannan gwamnatin ba ta da jakadu a ƙasashen waje, don haka dole ne gwamnatin Najeriya ta gyara kanta sai ta fuskanci waje. Amma maganar gaskiya, Najeriya ta riga ta shiga tsakanin gasar tattalin arziki tsakanin Amurka da China kan abubuwan da suke buƙata a Najeriya da ma Afirka. China za ta iya hana ruwa gudu. A game da fargabar da wasu ke yi ta gudun ƙara ta'azzara rikice-rikice da Najeriya ke fama da su idan Amurka ta shigo, saboda alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin ƙasar da China, Kabiru Adamu ya ce zai yi wahala sojojin Amurka su haifa wa Najeriya ɗa mai ido. Ai China ba za ta bari ba, kuma gashi Najeriya ta karɓi basuka a hannunta, har basukan ma sun fara shaƙe ta. Sannan kuma ita ce take riƙe da hanyoyin sadarwar Najeriya, kuma bashi aka karɓa a wajenta ta gina. Misali hanyar sadarwa ta 5G, in ji shi. Ya ƙara da cewa Amurka da China ba sa jituwa a wannan ɓangare. Idan Amurka tana waje, China ba za ta je ba. Don haka idan Amurka ta shiga Najeriya, dole za a samu matsala. Sai dai kawai Najeriya ta shirya fuskantar matsalar. Misali, idan za ta ba Amurka dama, to ta yaya za ta biya China bashinta?